بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى, وهو الإمام عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي السمرقندي، وهو بسمرقند، والإمام البخاري في بخارى في زمن واحد، أليس كذلك؟ كتابه كتاب عظيم مقدم على كثير من الكتب لدرجة المؤلف، فإن الإمام مسلم تلميذه يكفيه فخرا، أليس كذلك؟ طيب، ولكن العلماء مثل الإمام مالك وإمام الدارمي يأتون بأحاديث ضعيفة في كتبهم، لماذا لا نشتغل بالكلام عليهم؟ هؤلاء الأئمة إذا رأيتهم أتوا بحديث ضعيف لا يأتون به استدلالا، إنما يأتون به إما للشواهد، يأتون به شاهد، وليس هو أصل المسألة. مثل الإمام مالك يأتي بحديث، ذلك أن الحديث ينقسم إلى قسمين من حيث القبول أو الرد. ينقسم الحديث من حيث القبول أو الرد إلى قسمين: مقبول ومردود. والحديث المقبول لا كلام لنا فيه، إنما هو الحديث المردود الذي هو الضعيف. وإلى كم ينقسم الحديث المردود؟ ينقسم إلى مردود لسقط وإلى مردود لطعن. والمردود لسقط خمسة أنواع: الإرسال أو المرسل، الانقطاع أو المنقطع، الإعضال أو المعضل، التدليس أو المدلس، التعليق أو المعلق. مفهوم؟ هذه طيب، هذه الأنواع الخمسة ضعفها خفيف، لذلك تجد إمام مالك يأتي بحديث يقول الذين يقولون هذا حديث ضعيف، هذا حديث ضعيف، الواجب عليهم أن يبينوا وجه الضعف. لذلك لا تراهم إلا يقولوا في إرسال، في انقطاع، في تعليق، في إعضال، في هذه كلها أسباب خفيفة تنجبر بمجيء مثلها. إذا جاء الحديث فيه إرسال، وجاء حديث آخر فيه إرسال، وجاء من طريق آخر فيه إرسال أيضا، يدل على أن هذا الحديث له أصل فيعملون به. هذا الإرسال، الانقطاع، الإعضال، التدليس، التعليق. شرحنا هذه المسائل. المسائل الصعبة هي مردود لطعن، ذلك أن المردود لطعن صعب أمره، وينقسم إلى 10 أقسام. إيه؟ مردود لطعن ينقسم إلى 10 أقسام، 5 تتعلق بالعدالة و5 تتعلق بالضبط. نسيتم؟ أما أنت وإن مسألولين duka kenan. Wa'annan matsalolin ku kula da su, ku riƙe su. Wata rana wallahi za zo ana neman ilimin hadisi sai an nemi inda kuke. Ba ko ina ake sa ake yin irin waɗannan abubuwa ba. Kai dai ka ɗaura zuciyarka, ka yi karatu, ka je kana maimaitawa a gida. Za wata rana dole za a zo ana neman inda ina, ana neman ilimin hadisi sai an nemi inda kuke. Kada ka rena da kanka. In ka ji manyan malamai aka ce sun kawo hadisi da'ifi kamar Imam Malik, kamar ma'ana raunin shi ba mai tsanani ba ne, ko dai irsali ne, ko inqita'i, ko i'dali, ko tadlisi, ko ta'aliki. Waɗannan duk suna da sauƙi kan mardudul lita'an. Mardudul lita'an shine wanda aka ki karɓan shi saboda suka cikin mai riwaya. Shi kuma ya kasu kashi ya gida 10 ne. Guda 5 suna da alaka ne da adabt, guda 5 suna da alaka da al'adala. Waɗanda suke da alaka da adala din shine kazbin rawi, tuhumatu bil kazib, Fisquhu, bid'atuhu, jahalatuhu. Duk sa'an da aka samu sanadi fihi kazzab aw muttahamun bil kadhib aw fisq aw bid'a aw al jahala, hadha la yumkin an yanjabir abadan, ba zai gyaru ba. In ya zo ko hanyoyi dubu ne ba zai gyaru ba. To amma wanda aka ki karɓan shi bi sababi dabt, bi sababi dabt shine wahmun rawi, fuhshu galatihi, su hifzihi, wa'annan sabubba guda biyar suma duk wa'annan mardudun li ta'anin wa li saqtin, ba za ka ga manyan malamai sun kafa hujja da su ba. Wa'ancan da suke kawowa kuma ba su kawo su asali su kafa hujja. In suka kawo babi sai su kawo aya ko su kawo hadisi sahihi, to wannan matsalan ta tabbata kenan. To suna da hadisai kuma da suke da waɗannan rauni, raunin da ba shi da tsanani ba, shi ba mai tsanani ba, to shi su kawo su daga baya. Ba suna kafa hujja da hadisi da'ifi ba ne, suna kawo shi ne su mara ma hadisi sahihi baya, ya kara mishi ƙarfi, kamar yadda za mu kawo misali nan yanzu insha Allah. Kad a rinka wasa da ilimin hadisi, yana da wahala, yana da wahala. Duk wanda muka yi karatu da su tun diploma har digiri har masters a menene, duk cikin birni da 'yan ɗarikarsu da 'yan sunnarsu da 'yan izalansu da kowane ne, suka ce wallahi tallahi kafin darar hadisi ba mu san darajar ilimin hadisi ba, ko sanadan ko matanan. Duk me ake karantawa, duk maulidi da ake yi, rawahul Bukhari, ba arba'una hadisin ba ne. Ja'a ya zo, kala ya ce ha ha, ba haka ke ba. Kala ya ce ja'a ya zo ha ha, me ha ha? Tahwil sanad. Yaro in kace mishi ha me kenan? Ma'ana fi'lu amrin kenan. Kace ha fi'lu amrin ne. Ina mana ha? Bude bakinka. Eh to amma ta yaya ba haka ake yi ba? To shi yasa sai aka zo aka nuna ai wannan tahwilis sanad ne. Ina ma'ana tahwilis sanad? Ya rawaito hadisi ta hanya biyu, yana da dama, yana tafiya, yana tafiya, shi dakata a nan, sai koma akan wancan sanadin kuma sai kora sai ya tafi. Ƙwarewa kenan da ji da isa a cikin sanin ilimin hadisi. Yasa kada ku rena da abin da kuke yi. Kowa kana da exercise book ko jota ko takarda ko menene, duk sa'an da aka zo aka yi karatu, in ka ga wata fa'ida sai ka rubuta. In baka samu wata fa'ida ba, in ka je gida karatun da aka yi sai ka lakasa. Na taba kawo muku exercise book na ya fi shekara 40. Har yanzu wani lokaci sai na koma na duba me na rubuta wancan lokacin. In ka tashi makaranta ka je, kafin ka kwanta ka yi bacci, sai ka zauna duk abin da malam ya fada sai ka rubuta shi ka aji. Da haka ake samun a riƙe a kayyade ilimi har ya tabbata. An fahimta? To insha Allahu Imamu Malik muna tare da kai har abada, sai dai mun karanta Muwatta ne, muka gama karanta Muwatta. Da kankan banmu da karambaninmu da jahilcinmu da ƙarancin iliminmu muka ce wai za mu karanta Muwatta. Kuma Muwatta yana da wahala. Yasa duk wanda ya hadu da matsala shi ya zo a tattauna a nuna mishi yadda zai je shi ma ya karanta, ya karantar abin da ake so kenan. Insha Allah yanzu an daina gudu daga babul wudu'i ko daga babin alwala ko, insha Allah za ta karantawa. To sai muka dawo kitabun Darimi. Darimi manyan malamai guda biyu ne, akwai Usman ibn Sa'id ad-Darimi, Muhammad ibn Usman ibn Sa'id ad-Darimi shine fi radd ala al-Jahmiyya, shi littafin radd ala al-Jahmiyya. Amma wannan sunan shi Abdullah ibn Abdurrahman ad-Darimi as-Samarkandi. قال الإمام رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب علامات النبوة وفضائل سيد الأولين والآخرين. An gada me ya buɗe littafin shi? Kitabu alamatin nubuwa, littafin alamomin annabta, wa fada'il sayyidil awwalina wal akhirina, da bayanin falalan shugaban na farko da na ƙarshe. Wane ne shugaban na farko da na ƙarshe? Sallallahu alaihi wa sallama. قال الإمام أبو محمد عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي الحافظ رضي الله عنه وأرضاه: بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان عليه الناس قبل مبعث النبي صلى الله عليه وسلم من الجهل والضلالة. Wai halin da mutane suka kasance kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Na jahilci da bata. Wannan babban magana kenan yayi fa. Ma kana alaihi nasu, annasu ya hada Faris da Rum, kuma kowa ya san Farisa da Rumawa suna da hazara, suna da technology, suna da ilimi, suna da abubuwansu. Amma tun da ba shari'ar manzon Allah ba ne aka ce jahilci ne da bata. Ina ma'anan wannan? Kada ka taba zaton cewa akwai wani technology ko wani ilimi da zai ci karo da abin da manzon Allah ya zamo da shi, ya zamo abin la'akari da shi. A jahilci ne da bata. Shine ma'anan wannan magana kenan. Ma kana alaihi nasu qabla mab'ath an-nabi sallallahu alaihi wasallama min al-jahli wad-dalala. Halin da mutane su kasance kafin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na jahilci da bata. Duk shari'a in ta saba wa shari'ar manzon Allah ya zama jahilci da bata kowane lokaci ne. An fahimta? قال أخبرنا محمد بن يوسف عن سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله قال يتي قال رجل ونمتن يتي جاء رجل قال رجل جاء رجل سيمي جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم سيتمي فقال يا رسول الله سيتي يا منزون الله صلى الله عليه وسلم أي آخذ الرجل بما عمل في الجاهلية؟ Za a kama mutum da abin da ya yi laifin da ya yi lokacin maguzanci, lokacin jahiliya. Gashi ya zo ya zama musulmi, musulunci ya zo ya zama musulmi, yanzu wa'annan abubuwan da ya yi lokacin jahiliya kafin zuwa musulunci Allah zai kama shi da shi. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahsana fil Islami lam yu'akhadh bima kana amila fil jahiliya. Duk wanda ya karɓi musulunci kuma ya kyautata a cikin musulunci, abubuwan da ya baya sun wuce kenan, ba za a kama shi da abin da ya lokacin maguzanci ba kafin zuwan shari'ar musulunci ba. Wa man asa'a fil Islami ukhidha bil awwal wal akhir. Ma ma'ana man asa'a fil Islami? Wanda duk yayi me ya munana a cikin addinin musulunci, za a kama shi da laifin maguzanci da laifin yanzu. To yaya kenan? Ina ma'ana man asa'a? To labudda asa'a nan sai a neman ma wannan kalmar ma'ana da za ta dace da shi. Asa'a, in yayi sabo ba asa'a ba ne? In yayi kaza ba asa'a ba ne? To sai a kama shi da abin da kuma an ce al-islam ya jubu ma qablahu. Eh, wanda ya yi ridda ya bar musulunci, saboda ridda kafirci shine akbarul isa'a. Haka Ibn Hajar ya fassara, ya ce wa man asa'a, duk wanda ya karɓi musulunci abin da ya wuce ya wuce, amma in ya yi ridda za a kama shi da farko da na yanzu. An fahimta? Tai. To za ku gani hadisin ya ce menene sahihi ko? To za hadisi na biyu kuma za ka ji me zai ce. To sai ka ga raunin da ke ciki ba mai tsanani ba ne ba. Ya kawo hadisi na farko ya tabbatar da ababin. To zai kawo, ko ya kawo hadisi da'ifi, raunin mardudun ne li saqtin. An fahimta? Ba kuma shine Ummul babi ba wannan hadisi. قال أخبرنا الوليد ابن نضر الرملي عن مسرة بن معبد من بني الحارث ابن أبي الحرام من لخم عن الوضين أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال، ya ce wani mutum ya zo wajen wa'annan anna rajulan su ake ce mubhamat. Wa ja'a rajulun min aqsa al-madinati yas'a qalat imra'atu al-aziz, ana ce da su mubhamatul qur'an, wannan kuma mubhamatul hadis, sai an bibbi an san ko su wane ne. An fahimta? Anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai ya ce ya rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inna kunna ahla jahiliyatin wa ibadata awthani.
Mu mun kasance maguzawa ne, muna bautan gumaka, muna bautata ma gumaka. Fa kunna naqtulul aulada, mun kasance muna kashe 'ya'ya. An fahimta ko? Wa idza bushira ahadun bil unsa muswaddan yatawara min su'i ma bushira bihi ay yumsiku fi turab am yadussuhu fi turab ala wa idza al maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, sai ta ce ya rabbi qutiltu bila dhanbin. Fa kunna naqtulu al aulad wa kanat indi bintun li, ya ce ina da ƴata da take so na, tana son inda nake, da na kira ta sai murna ta sheko da gudu ta zo. Falamma ajabat wa kanat masrura bi du'a'i idza da'awtuha, da na kira ta sai ta amsa, kuma tana jin daɗin in kira ta ta je wajen abba. Fada'awtuha yawman, wata rana sai na kira ta, fattaba'tini, sai ta sheko ta zo wajena. Famarartu hatta ataitu bi'ran min ahli ghayra ba'irin fa akhadhtu bi yadiha faraddaituha fil bi'r. Wata rana sai na kira ta, sai ta sheko da gudu ta zo, sai na kama ta muka na wuce wurin wata rijiya, bai na kai baki rijiyar sai na ɗauke ta na jefa cikin rijiyar fil bi'r. Wa kana akhiru ahdi biha an taqula, ƙarshen abin da na ji tana fada shine ya abata, ya abata. Tana cikin rijiyar tana ya abata, ya abata. Fa baka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta wa kafa dam'u ainai. Da manzo Allah ya ji haka ya tausaya ma yar, sai manzo Allah ya kuka har hawaye ya zubo. Fa qala lahu rajulun min julasa'in nabiy sallallahu alaihi wasallama, sai wani cikin waɗanda ke zaune sai ya ce masa, a hasanta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka zo ka bakanta manzo Allah, ka bata manzo Allah ne, ka wannan magana da ta da hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala lahu, Allah ce da shi, kuffa, kai shiru, ka ƙyale shi. Fa innahu yas'alu amma ahammahu, ya zo ne yana tambayan abin da ya dame shi. Thumma qala lahu, sai manzon Allah ya ce masa, a'id alayya hadithaka, ka sake maimaita abin da ka faɗa ɗin nan. Fa'ada, sai sake faɗa, ina da ƴata tana so na, da na kira ta sai ta sheko da gudu ta zo, wata ranar kira ta ta sheko ta zo, sai na kama ta na jefa rijiya. Ƙarshen abin da tana cewa ya abata, ya abata, abba, abba. Fa'adahu fabaka hatta wa kafa dam min ainihi ala lihiyatihi, sai da hawaye ya sauko kan gemun manzon Allah mai daraja. Thumma qala lahu, sa'an nan sai manzon Allah ya ce masa, inna Allah bitawkid qad wada anil jahiliyyati ma amilu fasta'nif amalaka. Tabbas Allah ya yafe maguzanci abin da aka yi tunda an karɓi musulunci, ka sake sabuwar rayuwa yanzu. A ga wannan kisa mai ban takaici, mai ban mamaki ko? To za ka ga abin da zai faɗa, an kawo shi ne a ƙarfe ko shahidi ne, ko an kawo shi ne don wasu matsaloli haka. Hadisi na uku, qala akhbarana Harun ibn Muawiya an Ibrahim ibn Sulaiman al-Mu'addib an al-Amash an Mujahid qala حدثني مولاي أن أهله بعثوا معه بقدح فيه زبد. Yace mutane su suka aike shi da mazubi da tukunya ko kwano ko mazubi, akwai man shanu a ciki, wa labanun ila alihatihim, suka ce ga man shanu ga kindirmo, ka je ka kai ma gumakanmu. Qala, ya ce famana'ani an akula az-zubad limakhafatiha, ya ce ina tsoron gumakan shi na kasa cin, na kasa shan nono, na kasa cin abincin, ina girman gumakan, ina tsoron su. To me zai faru? Qala faja'a kalbun fa akala zabad wa shariba labad. Yace sai wani kare ya zo ya ci man shanu kuma ya sha nono. Thumma bala ala sanam, sa'an nan yayi bauli akan gunkin. Wa huwa isafun wa na'ila, gumakan su ne isafu wa na'ila. Ba haka wani balarabe ba yake ba, suna bauta ma abun da shega sa'alab dila ya zo yana fisari kai ya ce arabbun yabulu thu'labani bi ra'sihi faqad dhalla man balat alaihi tha'alib.
A rabbun yabulu thuqlabani bi ra'sihi, yanzu Ubangiji da ake bauta shine dila abin nan zai zo ya fisari a kansa. Laqad zalla man balat alaihi tha'alibu, duk abin da duk wanda abin da ya fisari a kan shi ya kaskanta, ashe ba abin bautatawa ba ne ba. Qala Harun kana ar-rajul fi jahiliya, sai ci gaba da ba da bayani ya ce mutum ya kasance a lokacin jahiliya da maguzanci, idza safara, in zai tafiya zai bulaguro, hamala ma'ahu arba'ata ahjari, sai ya ɗauki duwatsu guda huɗu, thalathatun liqidrihi, guda uku zai kafa murhu da su, ya dora tukunyansa ya dafa abinci ya ci, warrabi'atu ya abuduhu, na hudun ya ajiye shi yana bautata masa. An fahimta? Wa yurabbi kalbahu wa yaqtulu waladahu, yana kula da karensa amma ya kashe ɗansa. Maguzanci, jahilci, jahiliya kenan, maguzanci kenan, maguzanci kenan. Ba haka ba ne ba? Ai ana yin shi a hankali, yanzu yana tafiya yana dawowa a hankali. Motar miliyan kaza, daga taba wannan motar gara ka taba ran shi, gara ka taba ran ɗansa. Ba haka ba ne ba? Baya faruwa? To maguzanci kenan, ba shi da kyau, Allah ya kiyaye. Shine jahiliya, shine maguzanci. To akwai jahiliyatu ma qabla al-islam, akwai jahiliyatu ma ba'da al-islam. Bayan addinin musulunci ya zo, aka yi addinin musulunci, to a hankali kuma ilimin na tafiya, addinin na shi kuma aka shigo da wasu jahiliya, shine aka ce jahiliyatul qarn al-20. Yana nan ana ta yi har yanzu, in baka yi hankali ba sai kai ma ka shiga ciki kana yi baka sani ba. Eh, maguzanci kenan. Ai ana jin mun ji ayyukan maguzawa ko suna kula da karnukansu, suna kashe ƴaƴansu. Kaga ya kashe ƴarsa ya jefa ta cikin abin nan. Eh, sai ya kashe ɗansa don kar ya ci abinci tare da shi. Ya kashe ɗansa don kar ya ci abinci tare da shi. Ya kashe ƴarsa don wai haifar ƴa mace aibi ne a wajensu. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bihi ayadussuhu fi turab am yakun. An fahimta? To wannan ai maguzanci kenan. Ayumsikuhu ala hudin am yadussuhu fi turabi ala sa'a ma yahkumuna. Hadisi na huɗu, ai yanzu ba gaggawa ko? Ba sai yayi gudu ba ko? Da haka muka fara Buhari muna tafiya, daga baya aka kawo fitintinu sun fi a ƙirga, muna gudun kar a kore mu, kar a ana ta gudu har Allah ya sa muka gama abin da muka gama. To yanzu kuma ai za mu yi muna tafiya a hankali har lokacin da Allah ya hore aka duk abin da za a karanta a karanta a tsanake ko. قال حدثنا مجاهد ابن موسى قال حدثنا ريحان هو ابن سعيد السامي قال حدثنا عباد هو ابن المنصور عن أبي رجاء قال كنا في الجاهلية إذا أصبنا حجرا حسنا أبدناه. Sai mun kasance in muka ga wani dutse mai kyau sai mu ɗauke shi mu bai da shi gunki muna bautata mishi. To in ba mu samu dutse mai kyau ba fa ya za mu yi? Wa in lam nusib hajaran jama'ana kusbatan min ramlin, sai mu tattara tarin yashi. Thumma jina bin naqati as-safi, sai mu kawo taguwa mai tarin nono, mai yawan nono. Fatufajja alaihi, tafajja alaihi, ta zo kan tarin yashi din, sai ta kwarara nono, a tatsa nono da yawa a cikin yashi, sai ya zamo mai, sai ya zamo mai, sai sandare, sai ya haɗe. Fana halibuha alal kuthba hatta nurawiha, thumma na'budu tilka al-kuthba ma akamna bi zalika al-makan. To sai mu shiga bautata ma wannan tarin yashi da aka zuba ma madara ya haɗe din, har iya zaman mu wajen muna bautata mishi kenan. قال أبو محمد الصفي الكثيرة الألبان فتفاج يعني الناقة إذا فرجت بين رجليها للحلب والفج الطريق الواسع وجمعه فجاج. أم فهمت؟
To mun gama da waɗannan hadisai guda nawa? Guda huɗu. An fahimci abin da suka kunsa. Babu sifatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fil kutubi qabla mab'athihi. Yace babin da ya zo yana bayanin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littattafan da suka gabaci manzon Allah, a Taura, Injila, Suhufin Ibrahim wa Musa, yaya aka samu sifofin manzon Allah a ciki? Shine waɗanda suka karanta a Taura din su za su ba da bayani. قال أخبرنا الحسن ابن الربيع قال حدثنا أبو الأحوص عن الأعمش عن أبي صالح قال قال كعب الأحبار أيش يا كرنت للتافيكو نجد مكتوبا ya ce muna karantawa maktubun samu maktuban a cikin attaura. Me muka samu? Muhammadun Rasulullah. Tun ba a haife shi ba ke, tun lokacin shi bai tun bai zo ba. Muhammadun Rasulullah la fadda wala ghaliza. La fadda ba mai tsanani ba ne, ba mai zafi ba ne, ba mai mugun hali ba ne. Wala sakhaba bil aswaq, ba mai daga murya ba ne a kasuwa, a tada murya a kasuwa ana ta hayaniya. Wala yajzi bis sayyi'ati sayyi'a, baya sakayya in ai masa mugu ya saka da mugu. Walakin ya'fu wa yaghfir, sai dai sai ya afuwa kuma ya yafi. Annabi Isa ya bayyana mana hikiman irin wayannan abubuwan, wa zai tuna? An manta. Ya me ya faru? Eh? Yana tsaye, ma'ana alhanzir ya zo zai wuce, ya ce sauka lafiya. Aka je har alhanzir ya ce ai ba na son na saba ma harshe na fadar abin da bai dace ba ne. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya so ya saba ma kansa, in kai mashi mugu ya saka ma da mugu, in kai kaza yayi kaza, in kai kaza yayi kaza. A'a, wannan baya son ma ya zama cikin ɗabi'arsa. Yasa an kai mishi mugu shi ya saka ma da alkhairi. Walakin ya'fu, yana afwa, wa yaghfir, kuma ya yafi. Wa ummatuhu alhammaduna, al'ummasa su ne alhammaduna, masu yawan gode ma Allah, yabon Allah madaukakin sarki. Yukabbiruna Allah ala kulli najdin, suna cewa Allahu akbar. Ma'ana musulmi yana cikin yana mota ko kan abar hawa, in yi hau tudu sai ya ce Allahu akbar, in ya zo gangare ya ce subhanallah. Yana cikin adabu safar kenan. Wa yahmadunahu fi kulli manzila, kuma suna gode ma Allah a duk inda suka sauka, a duk inda aka da zango. Yata'azzaruna ala ansafihim, suna daura kwarjalle akan rabin, akan kugun su kenan. Wa yatawadda'una ala atrafihim, suna alwala kuma da ma'ana atrafihim, gefe gefe, ma'ana hannu da kafa da fuska. Munadihim yunadi fi jawi sama'i, mai kiran sallah sama yake hawa ko sama yake yana Allahu akbar, Allahu akbar. Ma'ana wannan sifan tana cikin attaura, ya ce haka muka samu a ciki, amma sai su ɓoye. Saffuhum fil qitali wa saffuhum fis salati sawa'u, sahunsu a wajen yaki da sahunsu a wajen sallah duk ɗaya. Lahum billaili dawiyun ka dawiyin nahali, a cikin dare in suka zo suka haɗu, in ba sai sun haɗu ba, gidaje na haɗe da juna ne, wannan na gidan shi, wannan na gidan shi, wannan na wajen shi, dukkan su da daddare karatun alkurani ake, sai kaga unguwa ta ɗauki me kamar yadda kuɗan zuma in sun haɗu suke me. To wannan abin haka suke, zaka ta jin suna wannan na karatu, wannan na karatu, wannan na karatu, wannan na zikiri, ana jin su. Wa mauliduhu bi Makka, Makka za a haife shi. Wa muhajiruhu bi Taba, zai hijira zuwa ina? Madina. Haka kenan wannan sifofin yadda suka zo nan kenan a wannan hadisin, an fahimta? Haka yake cikin attaura fa. Eh, wa mulkuhu bisham, mulkinsa kuma mana za a buɗe kasan Sham lokacin dauloli guda biyu ne suke, daulatul Faris wa daulatul Rum. To da yake daulatul Rum Su sun yadda da addini da aqida, sai dai ba su yadda da manzanci ba, manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daulatul Faris su majusawa ne, suna bautata ma wuta ne, ba su yadda da Allah ba ma balle manzon Allah. An fahimta? To shi yasa da aka yi yaki suka ci Rumawa, sai manzon Allah da sahabbai, manzon Allah ya ga ai Rumawa akan risala ne ake magana da su, amma akan asalin Ubangiji sun yadda. To shi ne ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinin, lillahi al-amru min qabl wa min ba'd, wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah yansuru man yasha wa huwa wa'ada Allahi la yukhlifu al-mi'ad. Sai musulmai suna ta murna, alif lam mim, aka saukar da aya saboda wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya duba Farisawa, biladul Faris, Furs, su suna bautata majusawa ne, wuta suke bautawa, ba su yadda da Allah ba balle manzon Allah. Amma Rumawa su sun yadda da Allah, sun yadda da tauhidi, sai dai wajen manzanci da suka ki yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanne ne al'amarin su yafi tsanani? Majusawa. Wanne ne al'amarin su yafi sauƙi? To shine sai manzon Allah yake al'amarin su yafi sauƙi shine Rumawa kenan. Kamar yadda kaga duniya yanzu kasan gabas da yamma, haka duniya take tun da, ba yanzu ne aka samu ga wannan nan ga wayancan nan ba, tun da haka suke. Manzon Allah, Allah ya aiko shi ya zo yayi yaki, aka gama da su duka baki ɗaya, aka zama musu duk ƙasashen suka zama ƙasashen musulunci. To amma Sayyidina Umar zamanin Farisa, zamanin Sayyidina Umar aka yi ta buɗe, aka yi ta cin su yaki, aka yi ta komai da komai. To shi yasa suka tsane Sayyidina Umar fiye da kowa har gobe. Don wanda ya je Abu Lulu al-Majusi, wanda ya je kashe Sayyidina Umar, akwai kabarin shi ana bauta, ana zagaye, ana tawafi ga kabarin shi har yanzu, saboda murna da ya kashe Sayyidina Umar. To shine sai Allah madaukin sarki gulibatir rumu fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibuna. Sai aka ce fi bid'i sinin. Bid'i kuma yana farawa ne daga 2 zuwa 9. An fahimta? To shikenan. Yaya za a yi? Yaya za a yi? Ba wanda ya san yadda al'amari zai kasance. Kuma da Allah ya faɗi haka lokaci na kai kuma sai da aka ga komai ya canza. Fi bid'i sinina din da bai wuce ba, sai da aka ci nasara, sai da Rumawa suka ci nasara, biladun Rum akan Farisawa. An fahimta? قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثنا الليث قال حدثني خالد هو ابن يزيد عن سعيد هو ابن أبي هلال عن هلال بن أسامة عن عطاء بن يسار عن ابن سلام أنه كان يقول. عبد الله بن سلام أنا cikin manyan Yahudawa ko ya zo yayi me ya zo yayi musulunta ya karɓi musulunci. Bayan ya karɓi musulunci ya zama cikin manya-manyan musulmai kenan, imanin shi ya yi ƙarfi. Yace annahu kana yaqulu inna lanajidu sifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, suka ce muna karanta sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa hirzan lil ummiyina, wanda zai kare al'ummi. Ummiyina su ne larabawa da suke wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba min wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wa hirzan lil ummiyin anta abdi, kai bawana ne, wa rasuli manzona kuma, sammaituhu almutawakkil, na bashi suna almutawakkil. Laysa bi fadhin ولا غليظ ولا صخاب بالأسواق ولا يجزي بالسيئة مثلها.
Baya sakayya in kai masa mugu shi saka ma da alkhairi. Saboda me? Yace eh to ai hakkina ne yayi min, barin saka mashi shi ma da mugu, gobe wannan ya barin saka mashi da mugu, inna na uku yayi, to sai kaga kai ma ka samu mugunta a cikin tabi'a ka, kai hasara kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya son wayannan duk baki ɗaya. Ai mun karanta jiya ko kashi kun kuna to kuna ce kuna roko kuna cewa in baku, in ban baku ba ku ce bai yi muku adalci na bai yi muku daidai ba. Ni kuma wannan al'amarin bai dace da ni ba, kuma bai dace da ku ba, bai dace in baku ba, ni kuma bai dace a ce na yi rowa ba. To yaya za a yi kenan? An fahimta? Sallallahu alaihi wasallam. Walakin ya'fu wa yatajawaz. Lan aqbidahu hatta yuqima al-millata al-muta'awwija. Ba zan ɗauke shi ba, zan kashe shi ba, zan ɗauke shi ba har sai ya mikar da addinin da ya lankwashe ya kauce. Bi an yashhada Allah ilaha illallah naftahu bihi a'yunan umya, abu da idanu wanda suke ba sa gani, ma'ana jahilci kenan da mummunar aqida, wa azanan summa, da kunnaye da suke kurame, wa quluban bulfa, da zukatan da suke an rufe su da rufi ba sa ganin alkhairi. Da sai yayi wannan aikin duk tukun Allah ya ɗauki kayan shi kuma ya tafi. To shi yasa abin da aka yi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yayi kenan. An fahimta? Sunnoni na da yawa, ga sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sunnoni, ba sunna bace ba, ba sunni ne ba ne ba. Me yasa ba ma kamantawa? Za mu fara mu tarbiyyantar da kanmu, mu caccanza al'amuranmu. Eh. To tun cikin attaura kenan sifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Ata ibn Yasar wa akhbarani Abu Waqid al-Laythi annahu sami'a Ka'ban yaqulu mithla ma qala ibn Salam. Ka'ab al-Ahbar ya faɗi kwatankwacin abin da Ibn Abdullah ibn Salam ya faɗa. قال أخبرنا زيد بن عوف قال حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك ابن عمير عن ذكوان أبي صالح عن كعب في السطر الأول. تميكينا أكربتا أنا محمد رسول الله عبدي المختار، زاببن باوانا وانا زابيش، لا فظ ولا غليظ ولا سخاب بالأسواق ولا يجزي بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويغفر. مولده بمكة وهجرته بطيبة وملكه بالشام. Wannan duk labari ne da abin naka faɗa ko la fazza wala ghaliza. Sai ka ce to daga yau ni ma zan fara tilasta ma kaina ina caccanza wannan ra'ayin, zafin al'amari da tsananin mugun hali da zan fara caccanzawa. Wala sakhabin bil aswaq, to zan fara daga gobe in naje kasuwa ba za ta daga murya a ganni na zama kaman kowa ba, a ganni na zama daban, a tambaya sai na faɗa. Wala yajzi bi sayyi'ati sayyi'a. Wannan yana da dan wahala ko? Da dan wahala ko? Da yar wahala ko? To sai yasa yana da wahala sai a bar shi? Eh? Sai a kamanta. Sai a kamanta. Walakin ya'fu wa yaghfir. Yana afwa kuma yana yafewa. Mauliduhu bi Makka wa hijratuhu bi Taiba wa mulkuhu bi Sham. Ashe tun kafin manzon Allah ya zo zancen hijira na nan. An fahimta? Ma'ana zancen hijira na nan tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Da mas'ala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa garu Hira ya tahabbad. Ba haka ba ne ba? Sai kwana nawa ko sai ya dawo wajen Nana Aisha ta shirya masa abinci, ya je ya dawo wajen Nana Aisha ta shirya masa, Nana Khadija, ya dawo wajen Nana Khadija ta shirya masa abinci, ya dawo wajen Nana Khadija ta shirya masa abinci. Ba haka ba ne ba? To da ya zo matsala ya ce na jimma kai na tsoro lokacin da mala'ika Jibril ya bayyana iqra ma ana biqari'in, abu ya fita, da ya zo Zammiluni zammilu, na ji makaina, na ji makaina tsoro kar abin na gani din ne zamo shedan ne. Alaysa kazalik? Sai ta ce a kalla la yukhzika Allah. Har ta ce to aje da shi wajen Warakata Ibnu Nawfal ibn Abdul Uzza, saboda shi ya karanta littafan farko. To da aka je me ya ce? Hadha an-namus allazi, ya tambaye shi me da ya bashi ba ce hadha an-namus allazi unzila ala Musa. Sa'annan sai ce min laitani fiha jaz'an iz yukhrijuka qaumuka. Wannan bai tabbatar da hijira ba. Iz yukhrijuka qaumuka, lokacin da mutanenka za su fitar da kai, su fitar da kai daga ina? Daga Makka zuwa Madina. Mana ya ba da labarin hijira kenan tun lokacin hijira bai zo ba. An fahimta? To ina ya samu? Ga inda ya samu. Ba an karanta cikin Taura ba, mauliduhu bi Makka, inda zai hijira kuma zuwa ina? Zuwa Madina. Shi yasa Warakatu bin Nawfal yana da hujja akan abin da ya faɗa, ya tabbatar da haka zai fice. Yasa ya ji zafi, ya ce laitani fiya, ina ma da lokacin da haka zai zo ina da ƙarfi, ina saurayi, ina da ƙarfi zan iya yi, amma lokaci ya riga ya wuce, watakila ma bana nan lokacin, ko ina nan ba yadda zai yi. Sai ce iz yukhrijuka qaumuk. Sai manzon Allah ya mamaki, awa mukhrijiyahum, yanzu fitar da ni za su yi? Yace lam yati ahadun bi misla ma jita bi illa uziya. Ba a taba samun wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi ba sai an yi mishi izaya, a yi mishi kaza, a hana shi kaza, a takura masa, a yi mishi menene da menene. Sai da manzon Allah ya zo ya samu kanshi a cikin ƙwaryar Makka wata shekara, ana ce da ita amul huzn, shekaran me? Bakin ciki. Wace shekara kenan? Nana Khadija ita ce komai, ta ba da abinci, ta ba da kuɗi, ta kula da menene da menene. Sai ta zo Allah ya ɗauki kayansa. Sai kuma me? Kaga gida ba daɗi kenan. Ƙwaryar Makka kuma baffansa da ke kare shi ya rasu. Gida ba daɗi, ƙwaryar Makka ba daɗi. To me kenan? Don ka san duk sa'an da Allah ya hana ka abu, Allah kaga ba marowaci ba ne, ba maƙetaci ba ne, ba mazambaci ba ne, baya bukatan wannan abin saboda kai yayi, ya hana ka ne saboda wata matsala, saboda kai ma kullum kana yin haka a cikin rayuwarka. Yanzu don Allah, don kana da ɗan yaro ƙarami, kana son shi kamar ranka, yana zazzabi, sai ka ji ka sukari kwano ɗaya ka bashi ya sha, ka yi mishi wanka da shi. Eh? Sai ka kawo mai magani mai baya so, kana mishi mai kai mutum kenan, mahaluki kenan, ka san maslahan ɗanka. Allah bai san maslahanka ba? Allah da ya halicce ka bai san maslahanka ba? Duk sanda kake ma ɗanka da ya kamu da zazzabi, ka ce ai wannan ɗan ina son shi, bari in jika sukari kwano ɗaya a bashi ya sha, a yi mishi wanka da sukari kwano ɗaya. Sha ce maka ma me? Mahaukaci, wannan mahaukaci ne. Sai a kawo magani mai ɗaci, yaro baya so, a tilasta shi ya sha, a yi mishi wanka da shi, saboda me? Abin da ya fi mishi alkhairi kenan wannan lokaci. To haka duk sa'an da ka nemi abu wajen Allah madaukakin sarki baka samu ba, abin da zaka tuna Allah dai ba marowaci ba ne, ba talaka ba ne, ba maƙetaci ba ne, baya bukatan wannan abin, saboda ni to don bai bani ba yanzu shi ne mai. A lokacin da Allah ya hana ka wannan abin, abin da ya fi maka kenan. Allah ya karɓi addu'arka, amma Allah ya sani fil azal 2018 an baka wannan abin da kake so zai zama sababin halaka, sai Allah ya riƙe shi ya hana ka. Sai lokacin da ya dace da kai sai ga Allah ka maka wannan abin. Abubuwa nawa Allah ya baka ba tare da ka roke ka nema ba, ba su da iyaka. Mun manta da kisa Annabi Ibrahim, Annabi Musa, rabbi arini anzur ilayk, qala lan tarani walakin anzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu lil-jabali ja'alahu dakkan. Sai Annabi Musa ya yi me? Falamma afaqa subhanaka tubtu ilaika. Sai da ya gama sai Allah ce ya Musa, ni fa na zaɓe ka na baka manzanci da magana ta, roka kai, nema kai, raka'a 1000 kai, inni safaituka ala nasi.
Bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Abinda na baka shi zaka ka gode, abinda na hana ka ɗin nan ka rabu da shi. Ba haka ba ne ba? Inna Qaruna kana min qaumi wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latar. Sai suka ce me? Ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu lazu hazzin azim. Ka gani ko? Masu son duniya kenan. Innahu lazu hazzin azim. Abinda suke so kenan. Ina ma da mu muka ci, ina ma da mu muka samu, ina ma da abin kaza kaza kaza. Ai baka san hakikanin abin da ke faruwa ba. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Ba haka ba ne ba? Waɗanda jiya suke cewa ina ma da ya laita lana misla ma utiya ka suka ce wa asbaha allazina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wai ka anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir min ibadi wa yaqdir laula amanna Allahu alaina la khasafa bina. Ma mana laula amanna Allahu, ashe hanin da aka yi musu baiwa aka yi musu kenan. Ba dan Allah ya yi muna baiwa ba da yanzu muna cikin halaka mu ma. Amma lokacin da ba a ba su ba din sun fahimci wannan. Wa fi satr Thani Muhammadun Rasulullah ummatuhu alhammaduna yahmaduna Allah fi sarra'i wad dharra'i. Ana fahimta? Yahmaduna Allah fi kulli manzilatin wa yukabbiruna ala kulli sharafin, aw duk akan kowane tsauni. Ru'atu shams, ma ma'ana ru'atu shams? Masu kula da rana don su san sallar azhar ta yi, sallar la'asar ta yi, magariba ta rana ta faɗi, suna kula da rana don su san lokutan sallah. Yusalluna salata idza jaa waqtuha, suna sallatan sallah in lokacin sallah ya zo. Walau kanu ala ra's kunnasatin, ko da kan juji suke in sallah ya zo sai an san yadda za a yi ai sallah. Wa ya'taziruna ala awsatihim, suna daura kwarjalli sun wa yuwaddi'una atrafahum, suna alwala da gabobinsu. Wa aswatuhum bil layli fi jawi sama'i ka aswatin nahli, muryarsu a cikin dare a sama kaman inda aka tattara kudan zuma, zuma suka tattaru suna shiru, me suke yi? Kana jin shi haka ba jin shiru, yace haka suke in dare yayi. An fahimta? To hadisi na tara kenan ko? Na takwas? Ba karanta na takwas ba? Na bakwai aka karanta? To na takwas duk hadisi ɗaya ne. A an karanta mana wafi satirin sani, an karanta na takwas. Eh? Suna kama ne? To a yanzu ba gaggawa ake ba ko? Yanzu magariba ta sake dawowa baya ko? A ya ta yi kasa. Da 6:30 ne, bakwai ma saura 20, yanzu 6 da kwata sai a kiran magariba. Eh?
'Yan siyasa da jama'a.
Da ne?
Da an fahimci kisa Annabi Musa.
To ya za a fahimta? Ya za a fahimta? Tun da mutum ya tashi yana nasiri, firamare, sakandare, boko yake karantawa, ya zai ya fahimci wa'annan? Tarbiyyar da aka yi masa gida ma ya rabu da ita, ya kama tarbiyyar yanzu. Ko ka san ku da kuka yi firamare, sakandare, kuka yi university, ba daidai kuke ba da yaron da almajirin da ke cikin birni bai taba fita ba a wajen Hausa ma. Saboda kwakwalwanka ta juye, sai dai ka kawo turanci ka fassara da Hausa. Shi kuwa ba ma guje ko kuwa almajiri da ke cikin birni bai taba fita ba, Hausa yake yi kai sai. Ya za a fahimci wannan? Ba sai fahimtar haka yake fahimtar take zuwa? Ai sai ka yi karatu kuma ka roki Allah. Haka kawai. Hadisi na nawa muka tsaya? Sura na tara za mu karanta ko? Na takwas?
Ɗin za a tashi. Na. Insha Allah.
Insha Allah ko? Sai a yi ta tafiya a hankali ko? Amin. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.